Fuqaha, ƙurra'u za su yawa, ƙurra'u za su yawa wanda suke karatu harufan ƙur'ani za su yawaita, suna karanta mana harufan shi da sanin wasu ƙa'idoji da sauransu da suka tsare. Amma wa yaqillul fuqaha, masana fiqhu na gaskiya za su yi ƙaranci, babu su, babu su. Amma fuqaha, amma qurra'u sun ya. Akhrajahu at-Tabarani fi Mu'jam al-Awsat wal Hakim fi al-Mustadrak wa huwa hasan, ruwaya ce hasan. Wa ha'ula'i qurra laysu fuqaha, waɗannan su makarantan ƙur'ani ne amma ba mafahimtan ilimin addini ba ne. Wa itlaqu lafzil ulama ala haula itlaqun fi ghairi mahallihi, a saki kalman cewa ana nufin ulama akan su ƙurra'u, wannan an saki kalman ba a mahallin shi ba ne. Wal ibra bil haqa'iq la bil alqab, abin da ya kamata mu kula da shi shine haƙiƙanin gaskiyar abin da yake faruwa ba da laƙabi ba, laƙabi ba. Fa kathirun ma yajidu al kalam, fa kathirun man yajidu al kalami wa yastamilu al awam wa huwa ghairu faqih. So da yawa wanda yake kyautata magana, yake iya gyara maganan shi, su kuma awam su yi maili zuwa gare shi, mutanen gari su bi shi, wa huwa ghairu faqih, kuma shi ba masanin addini ba ne. Fauzan ya faɗi wannan cikin Muhadarat fil Aqida wa Da'awa. To nan ne ya kawo ƙarshen wannan kashi, sai kuma ya buɗe mana wani kashi na daban. Wa mimman la yu'khazu anhu al-ilm man qalla ilmuhum min al-wa'az wal mudhakkirin. 'Yan wa'azi, malaman wa'azi da masu tunatar da mutane, 'yan nasiha, 'yan wa'azi da 'yan nasiha, su ma wanda iliminsu ya karanci cikinsu ba a ɗaukar karatunsu. Can wanda muka gama cikin 'yan lakcoci, nan masu yin wa'azuzzuka suna kama da juna, amma wancan yana iya zama limamin juma'a ne, yana huɗuban juma'a, yana yin jawabai. Wannan shi kuma zai iya zamowa shi kawai wa'azi yake yi a wuri, tara mutane ya musu wa'azi a wuce. Qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi yake cewa at-tadhkiru huwa ta'riful khalq ni'amallahi azza wa jalla. Me tadhkiri ɗin nan? Tuna ma mutane ni'imomin Allah madaukakin sarki alaihim akan su, wa hathahum ala shukrihi, da kwadaitar da su akan gode ma Allah, wa tahziruhum min mukhalafatihi, da tsoratar da su akan saba ma Allah. Wal wa'azu, wa'azi fa menene shi? Huwa takwif bi riqqin lahu alqalb, shine ba zuciya tsoro da waɗansu wa'azuzzuka masu ratsa ta don a sanyaya ta, a tausasa ta, shine ake nufi da wa'azi. Wannan ya ciro shi ne daga Alqusas wal Mudhakkirin, wato daga 'yan ƙissoshi masu wa'azin labarai ɗin nan da kuma masu tunatar da mutane. To a ciki aka ciro wannan magana na Ibn al-Jauzi. Wa qala Zahabi, Az-Zahabi yake cewa al-wa'azu fannun bi dhatihi yahtaju ila musharaka jayyida fil ilmi. Wannan fanni ne, wa'azi fanni ne mai zaman kanshi, yana buƙatan wato musharaka kyakkyawa a ilimi, wato ilimi ya bi ya zamo tare da wannan wa'azin yake tafiya. Wa yustad'i ma'rifatan hasana bit tafsir, kuma yana wajabtar da lallai a samu kyakkyawan fahimta ko sani akan tafsiri, domin yawanci da al'ayoyin Alkur'ani suke yin wa'azuzzuka yawanci, to a sami kyakkyawan fahimta a wurin tafsiri. Wa iktharan min hikayatil fuqara wa zuhad, da kuma yawaitawa na hikayoyin fakirai da masu gudun duniya, hikayoyinsu. Wa Na'am, wa iktharan min hikayatil fuqara, da kuma yawaitawa, yana sa a yawaita labaran hikayoyi na fuqara, inji Imam Zahabi, wa zuhad, da kuma masu gudun duniya. Wa iddatuhu taqwa, ko wa addatuhu taqwa wa zihada, sannan kuma da tanaji na tsoron Allah da kuma gudun duniya a cikin shi. Fa'iza ra'aita alwa'iz raghiban fi dunya qalilud din, in ka ga mai wa'azi ya zamo mai kwaɗayi ne a duniya kuma mai ƙaranci ga addinin shi, fa'alam anna wa'azahu la yatajawazu asma, ka sani wa'azin shi baya wuce kunnuwa, baya wuce kawai sauraro, amma wai ya shiga zuci ko ayi aiki baya kaiwa ga nan, sai dai kawai ya tsaya ana sauraro a ji daɗi. Wa kan min wa'izin mufawwahin, wai so nawa ne za ka ga masu wa'azi da iya magana ƙad abka, su sanya mutane kuka, wa akthar fi alhadirin tilka sa'a. Na? Wa athara fil muhadir fil hadirina fil hadirina wa athara fil hadirina tilka sa'a, kuma wannan kukan tasirantar da shi ga waɗanda suke halarci a wurin a wannan lokacin. Sun maƙamu kama ƙa'adu, sannan su gama su tashi kamar yadda suka zauna. Bi ma'ana a wannan ɗan minti 30 ɗin a lokacin aka yi kuka, aka gama, aka watse. Sun zo zuciya babu komai, sun tashi zuciya ba komai, amma a ɗan tsakiyar nan an ɗan samu wani abu har an ɗan yi kuka a ciki kuma an watse. Wa kam na'am na'am wa mata kana alwa'iz mithl al-Husayn wa Sheikh Abdul Qadir al-Jilani rahimahumullah intafa'a bihi an-nas. Idan mai wa'azi ya zamo kamar al-Husayn ko kuma kamar Sheikh Abdul Qadir al-Jilani, to wannan sai mutane su iya amfana da wa'azinsu. Cikin Zaghalul Ilmi, shi Sheikh Abdul Qadir Jilani malamai na sa shi cikin mutanen kirki ne wanda mutane suka zo daga bayan shi suka ƙirƙiri wata ɗariƙa jikin shi, suka ce suna bin shi, suka jefa kansu cikin wasu ƙa'idoji na daban wanda shi ba a haka ya rayu ba. Misali, kamar da yadda kuka sani ana yi dama shi, amma sun jingina kansu ga Sayyidina Aliyu ne, ana samun wannan. Kamar yadda Kirista ma suka jingina kansu ga annabin Allah Isa, ana samun wannan. Wa qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi yake cewa mata kana al-wa'iz aliman bi tafsir al-Qur'an, duk sanda kuka ga mai wa'azi masani ne wurin tafsirin Qur'ani wal hadis wa sayr salaf wal fiqh, da tarihin magabata da kuma sanin fiqhu, ya zamo ya san waɗannan, to wannan zai zamo arafal jadda. Walam yakhif alaihi walam yakuffu alaihi bid'a min sun walam yakfa alaihi walam yakfa alaihi bid'atun min sunnatin, kuma bai buya bid'o'i ba su buya gare shi daga sunna ba, bi ma'ana yana iya rabe sunnoni da bid'o'i. Wa dallahu ilmuhu ala husnil qasdi wa sihhatin niyya, kuma ilimin shi sai ya nuna shi ko ya tafi da shi akan husnin niyya, kyawun niyya, ilimi mai kyau, da kuma husnul qasdi, da kuma kyawun manufa, da sihhatun niyya, da ingantacciyar niyya. To wa mata kana qasirul ilmi, in ya zamo akasin haka, ilimin shi takaitacce ne, taliban lid-dunya, yana neman duniya ne da wannan ilimin, lam yanfa ghayrahu ko lam yanfa ghayrahu wa darra nafsahu, ba zai iya lan yanfa ghayrahu, ba zai iya amfanar da wani shi ba, wa darra nafsahu, kuma zai cutar da kanshi. Cikin Qusas wal Mudhakkirin.
Wa qala az-Zahabi: ma zannu idza kana wa'izun nasi min hadha ad-darbi abada batnahu. Me kake tsammani idan ya zamo mai wa'azi ga mutane cikin irin wannan nau'in, wato ya bauta ma cikin shi ne kawai, wa shahwatahu, da sha'awar shi, walahu qalbun ariyun min al-huzni wal khawf, yana da zuciya wacce take ta nisanta daga damuwa ko kuma tsoro, babu tsoro, ba wani abin nan, ta ƙiƙashe, kawai duniyar ce. Fa inna in dafa fa inna in fa in na'am fa in dafa ila zalika fisqun makinun aw inhilalun min ad-dini faqad khaba wa khasira. In duk wannan ya kasance bayan nan kuma ma ya ma daɗa da fisk, wani lokaci da fasikanci tare cikin zance ko cikin mu'amala, ko inhilalu min ad-din, ko yadda suke inhilali daga addini, to wannan ya kai khaba wa khasira, wato taɓe ya taɓe, yayi asara. Wala budda an yufaddihahu Allah ta'ala, kuma ba makawa Allah zai kunyata shi. Cikin Siyar A'lamin Nubala a kawo wannan duka, ana kawo mana zantukan malamai ne akan yadda magabata suka yi magana kan 'yan wa'az, masu wa'azin turmi ake cewa da Hausa. Su zance ne kawai da baki, zance ne kawai za su yi ta yin shi filla-filla, amma ba sa nausar da kai ga Alƙur'ani ko hadisi. Wa qala Shaykh bin Usaimin: innal wajiba an tanzuru ila ilmi, abin da yake wajibi shine ku duba ilimi, li'anna al-ilma huwa al-asl, ilimi shine tushe. Wa amma al-qudra ala at-ta'thir ala ad-da'wa, amma wai ka zamo kana da kudura ko iko kai tasiri wurin wa'azinka kan mutane, fa hadha babun akhar, wannan wani babi ne na daban. Fa kam min insanin jahilin, so nawa ake samun mutum jahili fi mizanil ilmi, ta mizanin ilimi, ya'ani fi ilmi shari'a, wato a ilimin shari'a, lakin indahu quwwatu ta'thir, yana da ƙarfin tasiri ga mutane. Hina ma ya takallam bi wa'azin, a duk sanda yake magana cikin wa'azi yana da tasiri ga mutane, aw ma ashbaha zalika, ko kwatankwacin wannan, inji bin Usaimin. Fal wajibu alal insani, dan haka wajibi ne akan mutum Allah ya akhuza dinahu, kada ya karɓa addinin shi, illa mimman huwa ahlun lil akhdh minhu, sai wanda ya zo shi ya zamo shi ahalin a karɓi ilimin ne. Duka bin Usaimin yake faɗin wannan. Kama qala ba'du salafi, kamar yadda wasu daga cikin magabata suka faɗi: inna hadha al-ilmu dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Wannan ilimi addini ne, ku duba ku ga wurin wa za ku karɓa addinin ku. Wala yakfi al-insan an yakuna qawiyyul hujja azimul bayan. Wala yakfi al-insan an yakuna qawiyyul hujja azimul bayan, wato baya wadatarwa ga mutum ya kasance wato qawiyul hujja azimul bayan. Fal wajibu an yunzar ila ma indahu, abin da yake wajibi shine a duba a ga menene yake da shi min ilmi, na ilimi, wa ma indahu min suluki, da abin da yake da shi na rayuwar shi na ibada, yadda yake tafi da rayuwar shi akan mizani. Shine yake faɗin wannan abin nan, wasaya wa tawjihat li tullabil ilmi, wanda wannan Sulaiman Abul Khair ya rubuta. To wannan nan ma ya zo ƙarshen bayanin da malam ya mana akan wa'az, masu wa'azi. Sai kuma ya ƙara buɗe mana wasu, yake cewa: wa mimman la yu'khazu anhu al-ilm man qalla fiquhu min al-qissas, wanda ba karɓan ilimi a wurinsu har ila yau akwai wanda suke ƙarancin ilimi daga qissas da qissas da wa'az da kuma waɗancan na farko khutaba, duka sun yi kama da juna, kawai salon wa'azinsu ne ya babbanta.
A taƙaice ana so a ce duk wani mai wa'azi.